Mai girma gwamna Dauda Lawal mutum ne mai basira, mai sanin abin da ya kamata. Mutanen nan da aka sa suka je suka yi a tantance wannan gidan hilin jirgi da aka ce, wannan bayanai da aka hitar da su, su ne hakikanin bayanan da aka yi. Kuma shi bayani wanda an ka bayar na ilimi ne, ga wurin da aka hidda kuɗi, ga waɗanda suka sa hannu, ga memo kuma na shi mai girma gwamna Matawalle tsoho, duk inda suka yi wannan badakala. Kuma kowa ya san aikin nan na 11 biliyan ne. Kuma idan aka ce 5 billion 776 da wasu 'yan ɗoriya, wannan abu tattara bayanai ne na alƙaluma da an ka tattara na ainihin kuɗin da aka hitar. Farkon tenure ɗinmu daga rantsar da ba a sati 2 ba, mai girma gwamna Dauda Lawal ya je filin jirgin nan domin kewaya, kuma aka tabbatar. Kahin mun ƙare, sannan ya ce to a turo masana waɗanda za su binciki waɗannan abubuwa da ya aka kashe waɗannan kuɗi, kuma suka zo suka yi. Wannan transition committee da mun kai, muna da bayanai da yawa. Wannan akwati da kuka ji an ka ce za a buɗa, wallahi farawa ce. Shi dai kowa ya sani an hitar da kuɗi a ministry ta mai kula da ƙananan hukumomi da kuma finance, kuma ainihi abin da an ka hitar ne. Ni abin da nisa ta shi tsohon kwamishina na Matawalle ko tsohon ɗan wankan Matawalle, da ba mu taɓa PDP da shi ba. Sai ni je na wasu maganganu na hita layi cewa mai girma gwamna Matawalle ba ƙage ne aka yi mashi. To za a yi ƙage da ainihin abin da an ka ba da jadawali na gaskiya ta hakika. Ni na aza zai bi takardun nan guda guda ya musu suka ta ma'ana, sai kuma koma wani layi. Illa abin da an ka ce ya ce shi dai ya yi magana kan Dauda. A ka yi magana ga abin da an ka caji shi Dauda Lawal ya caji shi Matawalle. Amma sai ko jaridar da ya yi da tunanin shi bai san ma me ake ce ma accounting ba. Illa dai kawai an faɗa mai ga abin da zai ce. Kuma wata rana ina iya tunawa ya yi magana tsaro don a DLCL take, na ji shi yana bayani cewa gwamnatin mai girma tsohon gwamna Matawalle wata 3 aka fara samun nasara kan security, har zuwa watan 9 komi ya yi daidai. To da wata 3 da shi ba mu taɓa siyasar PDP da shi ba a wata 9, a wata 3 na farko. Sannan ba mu yi wata 9 da ya ce ba na mai girma Matawalle, lokacin yana can APC tare da Abdulaziz Yari, kuma yana cikin wanda ya ci mutuncin tahiyarmu lokacin da aka yi zaɓe 2019, wanda aka zaɓi mai girma gwamna Matawalle, yana cikin wanda ya ayyana murya ya shiga cikin kafofin yaɗa labarai cewa Matawalle ko runwashi bai ci ba. Yana cikin wanda ya tona asirin cewa gwamnan ɗan Maradun ne, kuma sun kashe shi Maradun har ma runwashi bai ci ba. To kaga tsintattan mage ba ta mage. Duk waɗannan yame-yame ne, sai da muka shekara kusan ɗaya da wani abu. Sannan Dosara ya shiga, ya dawo ya yi wanka, aka ba shi advisor, aka ba shi advisor, kuma aka ba shi kwamishina. Shi ya sani ba mai PDP da shi ba. Mai girma gwamna tsoho ya bar jam'iyyar nan ya koma APC, can ya kwashe su ya ta tafiya da su tarkacen. Kuma aka tabbatar da cewa su ba su da wata hujja, duk ire-iren su ne, su wane ne Kaura, wane ne Idris, duk ba mu taɓa PDP da su ba. Idan da za ka gane mai girma tsohon gwamna ma bai ma san su waye za su kare shi ba. Kuma ire-iren su ne suka kori 'ya'yan jam'iyyar PDP, 'yan amana, 'yan 1999, su ne suka kore su, kuma aka kwashe su aka yi APC da su, kuma ba su cinta komi ba, kuma ga an hwaɗi wannan gwamnati tashi ta rushe. Wannan so mataɓi ne na hitowar da za a yi da wannan abubuwa. Sannan ya sani mai girma tsohon gwamna, Ko minista mai gajeren wando misali, idan yana da wani abu na tunani cewa wannan ƙage ba gaskiya ba ne, ya hito ya ƙaryata. Ba wai ya aiko waɗannan rubabe ba waɗanda suke tsintattan mage ba ta mage. Sai ya zo ya ce a'a, kuɗin da aka ce an hitar ƙananan hukumomi ba gaskiya ba ne. Kuɗin da aka ce an yi kaza ga Ministry of Finance ba gaskiya ba ne. Amma sai ka zo kawai kana wani magana wai mai girma gwamna Dauda Lawal wai yana son ya yi diverting ɗin mutanen Zamfara. To wani diverting? Mu wallahi tallahi zuwan Dauda alheri ne ga jihar Zamfara. Mai girma gwamna Dauda Lawal ya tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara cewa lalle yana son al'ummar jihar Zamfara. Don haka wannan abu idan mutum yana so ya zo a yi da shi ko bai so a zo a yi da shi. Kuma shi kwamishinan Dosara, wata rana ina mai da agogo baya, maganganun da muka taɓa yi da shi ina Abuja sadda muka yi faɗi zaɓe 2093, yana ko yana BBC. Sai ya zo ya ɗauki magana ta, sai ya sheƙa ya je wajen Yarima ya ce ga nan 'yan adawa 'yan PDP sun yi kaza kaza, kakkasa a ɗauki kuɗi a bashi. Ni ban ɗauki shi ɗan jarida ba. Mutum ne wanda jaki ne na siyasa, jaki ne na 'ya'yan jam'iyya, na 'yan jarida. Inda akwai ilimi, Dosara bai da bakin da zai magana a jihar Zamfara. Ya san sadda ya ɓaci Matawalle kuma ya komo yana ɓacin Abdulaziz. Kaga ya zan la ilaha ula'i. Wajen Abdulaziz ba kowa, sannan kuma bai da wani sai, sannan wajen Matawalle bai da wani. Waɗannan maganganu akwai wata rana da ya hira ga Bishop. Mai girma tsohon gwamna Bello Matawalle kiran shi ya yi, ya la'ance shi, ya tsine shi, kai ya sake hira ga gidan talabijin saboda bai san abin da ya kai ba. To wai ire-iren waɗannan wai su za su zo su zanna suna kare ƙarya. Kwamishinan gade na local government yana nan, kuma perm sec na local government yana nan, sannan director finance na local government na chieftaincies yana nan. Haka ita ministry finance, kwamishina na wannan lokaci yana nan, kuma perm sec na nan, kuma director finance na nan. Duk inda aka hitar da waɗannan kuɗaɗe, ba waɗannan kuɗaɗe ba ne kawai aka hitar. Irin ta'asar da mai girma Dauda Lawal ya bankaɗo a tsohon gwamnatin, rusassar gwamnati ta Bello Matawalle, ba ƙananan kuɗi ba ne. Hankali ma ba zai ɗauki irin waɗannan abubuwa da aka. Sannan ya sani shi minista wanda aka cewa minista mai gajeren wando, yadda yake minista ne, bai sani ba gwamna yake ba. Yadda bai da rigar kariya, haka Shatima bai da rigar kariya, duk mazan talakawa da mu da shi. Baya da abin da zai ce a'a wai shi yana da abin nan. Duk abin da za mu bankaɗo, ba abin da za mu hana, ba wani ka iya hana mu cewa mu tozartar, mu hitar da abin da ya yi na badakala, wanda don ba mu tsoron duk waɗanda ke tare da shi. Ba mu tsoron waɗanda a jam'iyyar APC. Kowane gwamna muna da sala-sala. Shi nashi in mun ka fara sai mun dire da Yarima. Muna da bayanai na sirri wanda muka samu na gwamnati tun da an ka faro tun daga 1999 zuwa har zuwa Matawalle. Ba wai kawai muna abu ne kawai haka ƙaddan zai mu zo mu ɓata ma wani suna. Shi Dosara ɓacin su suna ne, kuma ya sani shi ma tashi na nan tahe. Ai ya riƙa wurin da shi ma an gano inda ya wata ya yi abin ga. Ya bari an kaitar da jadawali na ɓannar da ya yi, ya ce ƙarya ne. Wadda aka cewa ku sa hannu nan, haka aka sa kantomomi, ku sa hannu nan, a zara kuɗin al'umma. To mun zo mun tattara kuɗin al'umma, kwabo guda bai hita ga harkar banza. Mai girma Dauda Lawal ya tattara bayanai na wannan gwamnati, ba zai yarda a zalunci al'ummar jihar Zamfara ba, kuma bai zo don ya yi riga ko don ya yi mota ko don ya yi gida ko don ya azurta kanshi. Amma mun san sadda shi ɗan takararmu muna takara bai da ko sisi, shi Bello Matawalle bai da ko sisi. Duk gudunmuwa ce, akwai kamfuna da suka ba da gudunmuwa ya yi takara 2019. Yau Allah ya ɗauki gwamnati ya bashi lokacin da su APC suna rikici suka bar gwamnati. Kaddara ce ta Allah, mun faɗi zaɓe har ya koma Abuja. Ya yanki, ya saduda, ya yanke ƙauna.
Aka dawo aka bashi gwamna. Maimakon ya riƙe jam'iyyar PDP ya tsaya nan, duk abin da zai ci cikin alherin da zai samu ciki ya same shi. Sai suka zo suka bashi shawara ga yana ayi biyu babu. Don haka abubuwa ne wannan farawa ce, su mataɓi ne. Ita gwamnati ta wannan mai girma Dauda Lawal gwamnati ce mai tsari, mai tunani, mai ilimi, ba irin girgiza ba. A matsayina nan SSA mai guntun wando, ko da yake minista mai guntun wando, to ni na hi shi kwanciyar hankali, don na san babu wani abin da na taɓa na gwamnati, don ban taɓa mukamin gwamnati ba ga wani lokaci. Kuma har bisa ga yau ba zan yarda in sa kaina ga harkar banza ba. Amma Dosara da tarkacensu su ɗan Hulani su waye, duk muna da dojiya tasu ga hannunmu. Irin investment aka buɗe wani wuri nan asibiti, maimakon a bari a yi asibiti na ƙaramar hukuma cikin tsohon local government tasha, aka zo aka aza wani gini. Ga aikin da Mamuda ya waro a zo a ƙare shi aka kasa. To alhamdulillahi, duk abubuwan da suke ciki da abubuwan da za mu yi cikin, in Allah ya so, ba mu wata 6 sai mu yi abin da Matawalle bai yi shi cikin shekara 4 ba. Kuma wannan abu ba mu gudun a zo a bincike mu. Abin da muka yi ala basiratin ake, ba a kan jahilai ba. Ita gwamnatin Dauda Lawal ba gwamnatin jahilai ba ce, gwamnati ce mai inganci wadda take da martaba ga al'ummar jihar Zamfara. Maganar security da ake magana, ba su taɓa rubuta cewa yau an samu nasara, an bankaɗo wasu ko an buge wasu ko an yi kaza, sai dai ga wasu can an kashe. Sai ga an rubuta an ce saka jiki, an yi kaza a wani ne wajen za su kaura hankalin Dauda daga ayyuka. Mu mun ishe su. Mun ce mai girma gwamna Dauda Lawal ya hita batun su, mu su zo ga mu. Ya je ya taima al'umma abin da ya ko magana ma kai a kansu. Muna da abin da in mun ce, in mutum ya ce muna kul, za mu ce mashi cas. Mai girma gwamna Dauda Lawal haziki ne, ko kana so ko baka so, ya kawo alheri a jihar Zamfara. Don haka in Dosara, na san lokacin da ma aka cewa Dosara kai ya zo Government House, na sani ana kora tai, kuma yana da matsayin kwamishina. To wannan abu na san sadda aka ce wai shi ya buge yana fama da shuga. Wannan suga wata kaddara ce Allah ya aza mai ta cuta. To inda shi Matawalle yana so ne, ai ya kai shi asibiti a samu a yi maintaining rashin lafiyar shi. Amma kan shi ya ta juha shi da wasu maganganu, in ka ji ba daɗi. Sannan shi ma ya jihohe shi, ya ce sun kada shi mazaɓa tai, sun kada shi local government ɗin Maradun, sadda yana APC. Duk abubuwan nan muna sane da abubuwan duk da an kai. Dauda Lawal kuma ya zo da nasibi, kuma da yardar Allah wannan tsaro za mu kawo shi cikin lokaci in Allah ya so, ba da daɗewa ba. Ba abun yin mu ba ne, yin Allah ne. Yadda Allah ya kawo Dauda ba sa so da duk 'yan koransu da suka taru, su gwamnoni huɗu da kuma deputy gwamna wajen su uku da speakers da National Assembly da senators suka yi mana taron dangi, yau Allah ya kawo Dauda. Bai zai zan aya gare su ba, in dan su musulmi ne, su tabbatar wannan wani manufa ce ta Allah. Sannan mutum ka koma, kai kana son wai ka koma kana ta la'anta wata gwamnati wadda kai ka kasa. Da kun yi wani abun da za a ce wai shi wai mai girma gwamna tsoho Matawalle, wai shi ka ce ma wai Dauda yaro mai kan shekara 59, mai ilimi, ba fibotar gare shi ba, da masters, sannan yana da PhD. Ka ce wai wannan mutum ka ce mai to tun daga firamare har zuwa secondary har zuwa university har ya kare ya yi digiri, ya yi master, har ya zan ya yi PhD, ka ce mashi yaro. Shekara nawa gare shi da zai kiran shi yaro? Da haka mai ilimi ne wanda ya ɗara shi. Babu inda takardun Dauda Lawal za a kai su ga yi ko takarar shugaban ƙasa Dauda Lawal ya tabbata, ko a yi mai minista, in ana buƙatar minista zai ba takardu ne kuma ya faɗi inda ya aiki. Amma a ce ka taɓa aiki ai Abuja wajen water resources, amma ba takardu, ka yi kaza, ba komi. Haka kawai ka zo gaban National Assembly, Senate ka hita ba tare da an tantance me takardun ka ba. Ko ni da na faro firamare ne, sakandare ne, tsaya nan na koma siyasa. Ni ne kare shi, ni ya haɗa shi, Bello Matawalle haɗa ni da wani principal na Bunza. Ni na kira shi, shi magana takarda da ake cewa fibotar, me matsayin ta? Yace certificate ce. Ni zo ni ta mata gyara cikin gidan rediyo sadda su Dosara suna zagin shi, suna cewa fibotar gare shi.
Kuma sanda in suna kiran shi, sanda muna PDP da shi, sanda ya zan gwamna, in an ce mai kantoma, na fi kowa ɓacin rai. Ashe kantoman ne. Sai da muka zo zaɓe muka kada shi, na tabbata ashe kantoman ne. Don abin ma raina ba zai sake ɓaci ba. Tun da kantoma ne, jira ya kai kotu, yanzu ya sheƙa kotu ta farko an kashe shi, yanzu kotu ta biyu. Shi abin da ya zanna da shi kenan, ya zo ya mulkin jihar Zamfara ga kotu. To don haka Allah ya kawo Dauda, Allah zai iya kare shi. Kuma in shekarar nan 4 Allah ya ɗiban ma Dauda Lawal zai yi, kuma zai yi ma mutanen jihar Zamfara alheri, kuma zai tabbatar da alheri, kuma zai tabbatar da tsaro, kuma zai ba su haɗin kai yadda za a haɗe a zan ba a barranta ba, ana gaba da juna. Wasu na ikirari suna cewa wai ai gwamnati kaza da kaza, wai ba a kula da mutane. To irin waccan gwamnatin ce da aka ta ɗiba tun daga 1999 zuwa ta 2023, wanda an kai zaɓe aka kada Dauda, a Dauda ya kada Matawalle, ita ce aka son a ɗebi dukiyar al'umma. To ina ma dukiyar? Ko da muka zo ya kwashe komi, kuma mota wannan ba mu isko ta cikin nan ba. Amma wai ka ji wai mutane sun hito ana ta maganganu. In mutum ya isa ya dawo Gusau, ya zo ya zanna Gusau, ya ga irin alherukan da ake yi da ƙasar jihar Zamfara da kuma nasarar da ake samu ga bandits ɗin. Ba wai ka koma da kaji wani abu duk ai wato abin da kun ka bata ne. Gyara sauƙi wuya gare shi, ɓanna da sauƙi. Mun yanzu ko jiha shekara 4 babu wani alheri da aka samu. Har Dosara yana faɗin wata 3, wata 9, to wata 3 kusan shekara ɗaya da wani abu ba mu tare da Dosara a matsayin shi na cewa ya samu mukami na advisor ko kwamishina. Duk cikin tattan mage ce, haka suke tarkatai. Kuma irin su ne aka tattara suka rusa wannan gwamnati. To shi ne suka son su zo su kau da hankalin mai hankali. Dan Dauda mai hankali ne, mai tunani ne, mai nazari ne, kuma ya Allah ya so ba su iya kauda. Ya je ya ta aiki, mu ga mu nan zaratan shi ne. Muna da yara ƙasa waɗanda ko ce kul, ai dan na san shi Dosara, magajin Dosara, magajin busar Dosara, na sani, ya san ni, ya san kowa an ni. Don mun sha gwagwarmaya da shi, na sha yi mai infinte ƙauga magana. Mu haɗu wurin maganganu sannan yana APC. Amma yanzu kana wasu maganganu, dan dai ka ce ma ka kira ka kwamishinan 'yan wanka da aka baka, haka zan ka shiga cikin gwamnati, wadda gwamnatin da bata yi tunani ba ta ɗauko ire-iren ku ta ba ku mukami, ta watsar da ɗiyanta, ta ɗauko ɗiyan wasu ta kason ta girmama. Da haka mu alhamdulillahi, kuma maganar abin nan a shi hilin jirgi ba makawa mai girma gwamna zai tada hilin jirgi da yadda Allah. Ko suna so sai sun, duk da bakin cikin sai sun fara sauka nan. An yi gwamnati tun daga Shehi har zuwa Yarima har zuwa Mamuda. Mamuda ma ya yi ƙoƙari ya hilin jirgi aka kasa. Shehi ya zo shi ma ya tashi buga-buga, Matawalle ya zo ya tashi buga-buga, suka wuce. Da yadda Allah Dauda bai barin wannan gwamnati sai ya yi filin jirgin nan an fara sauka. Da arewa maso yamma jiha bakwai ba inda ba su da jirgin sama inda aka sauka. Kebbi, Aliero ya dage ya yi shi. Sokoto dama tsohon filin jirgi ne. Katsina sabo ne, Umaru Yar'adua. Kano sabo ne, tsoho ne. Kaduna tsoho ne. Jigawa sabo ne, Lamido ya yi shi. To a ce mu sai mu zanna a ita tahiya. Yanzu ko da jami'an tsaro suna son su sauka, sai sun sauka Sokoto, a ɗauko chopper yake ya so sauka sannan abin ga. Amma in ga hilin jirgin sun ka sauka, sai ka ga duk abin da ake so na ci gaba da kuma mu manoma ne za a rinka ɗaukar kayaki ana kaiwa. Kuma ya mance sadda ya ce zai yi wasu abubuwa na doga kuɗin mutane ne. Bail out ya sani wanda an ka ansa har yanzu ma'aikata waɗanda tun 2012 retirees waɗanda ba a sallama ba zuwa 2012, gwamna ya haɗi 2012 har yanzu ana nan ba a biya su ba har zuwa wannan watanni. To wannan ita ce gwamnati, an kasa biyan kuɗin makarantar yara, an kasa komi. Kuma kira na ga al'umma da malamai su dawo bisa hankalinsu. Tunani ne wancan da sun ka saba na cin kayan mutane a ɗauki, mu ba za mu ɗauki kayan mutane mu ba wani ba. Kaya na al'umma ne za a ba al'umma. Kuma hukumomi da an ka roshe an ka gaggame shi, ana cewa ministry hukuma ce ta religious affairs, amma ba ta da hurumin duk waɗannan board board ɗin da an ka yi cewa ta rinka hukunci a kansu. Sai an ce an game an kai can, sai a ce babu dalili. Dama an wawware su ne don a rarraba kawunan mutane. To muna son mu haɗa kawunan malamai irin waɗanda an na ƙwarai, Wanda suka son su yi tahiya tsakani da Allah da mu, masu yi mana fata alheri, su zo. Kowane malami mun san rawar da ya taka, da wanda ya yi mu da wanda ya kuma bayan mu. Na kira na ga malamai a ɗauki wannan abu ba wai abin da mu masu son shari'a musulunci, amma ba irin badakala da ake ana dukan dukiyar al'umma. Akwai wani malami aka ba shi takalihun ansan shanu na mutane, shanu waɗannan da ake ansa, waɗanda batattun shanu. Aka samu ya loda, ko da aka kama shanun kan hanya za a hita da su, wata hukumar tsaro ta kama wannan kayan. Aka ta yi sai da kai wajen ƙarfe 3 aka bugo cikin wannan gwamnatin ta Matawalle, aka bugo waya cewa ga shanu an kama. Aka kama malami, aka je aka kama shi wajen ƙarfe 3 yana wurin. Gwamnati ta zo ta ce a hidda shi, kuma batattun shanu ne. Kuma shi ne mun ga yana kuhan baki, ya san mun sani. Babu malamin da ba mu san me yake ciki a jihar Zamfara ba, da wanda ya alkhairi da wanda ya abun ƙwarai a wannan jiha mun sani. Da haka duk ka zo ka ɗauke mu kawo kama an kai jiha. Gwamnati ce ala basiratin take abubuwanta. Duk wanda ya ce mana ku muna da malaman da za su kare mu, ko mu ma gwamna cikin sati 2 ya bar gwamnati ya kuma koma yana zazzagar gwamnati, kuma Allah ya wannan gwamnati ba tare da shi ba. Kaga duk irin wannan Allah ke kakkaɓe irin waɗannan mutane da ba su san Allah ba. Don haka mu ba mun zo mu ci mutuncin malamai, mutane malamai an ce magada annaba. Don haka duk wanda ya sa rigar malanta ta yi amfani da harkar malanta, in ya zo haɗin gaskiya, haɗi abin da annan gaskiya. In kuma ya zo abin da gwamnati, mu gwamnatin mai girma Dauda Lawal shirye take ta anshi duk abin da an kai wanda ba daidai ba a faɗa mashi kuma zai gyara. Amma ba wai ka zo kana son ka shiga cikin social media, ka zan ɗan Facebook, ka zan irin mu, kana shiga Facebook, kana shiga social media, kana son ka nuna kai wata gadara. Ba wata gadara ga wani malami ko kuma wani mutumin jihar Zamfara ko dan APC zai yi mana wani. In ya ce kul za mu ce mushi cas. Da kira na ga al'ummar jihar Zamfara, wannan ibtila'i da ke samun mu, a ci gaba da addu'a, kuma ana nan ana addu'a, kuma ana samun nasara. Sai dai abubuwan da ke faruwa daban-daban, kuma muna fata Allah ya sa aka samu nasara gaba ɗaya, kuma a kawo a kawo da wannan abu. A ci gaba da addu'a, a ci gaba da yin gwamnati addu'a. Ba ka koma gehe ba kana shiga, ba ka taɓa ce ma waccan gwamnati Allah shi mata kaza, Allah shi mata kaza, amma ga gwamnati mai son ta kawo gyara kuma ka zo ka ɗebe mata. To da saboda me? Mi ta yi ma? Dauda Lawal ya kawo tsari daban-daban wanda za a kawo nasara ga wannan tafiya. Alhamdulillah, ina godiya da wannan zama da ni da ku, kuma shi Dosara ya sani mu kar muke kallon shi, mun san ko wane ne.